Daga cikin illolinta akwai shagalarwa akan abin da zai maka amfani. Mafi yawan mutane ba sa lura da lokacin nema da lokacin bayarwa. Lokacin da mutum yake koyan ilimi shi ake kira waqtut tahsili, lokacin nema ne. To kada ya shagala da wayoyin nan. Ɗalibai su ɗauki waya suna ta yi, suna chatting, suna ludo, suna wane ne, su cinye lokaci. Akwai wanda ya ce ya zo zai yi karatu na littafi, da ya ɗauko wayar yana yi, yana yi, yana yi, bai ankara ba, bai karanta ko shafi ɗaya ba, sai jana a salatu. To tana shagalar da mutane, wanda masana suke cewa ya kamata iyaye su wa 'ya'ya iyaka wajen amfani da waya, kuma a daina ba su mai tsada wacce take ɗauke da abubuwa iri-iri. In ma magana ce ta wani abu da za ka yi na buƙata, a bar wa mutum nan. Sannan in lokaci ya yi, a karɓe wayar a hannunsa sai gari ya waye, domin ya je abin da zai yi na karatu, ya abin da zai na ibada, kuma ya samu bacci isasshe. Amma shagala da ita a lokacin koyon ilimi akwai illa, lokacin sana'a a shagala da ita akwai illa. Sannan mata aure ta shagala da waya ta yi ta yi, ta rabu da mijinta da maslaharsa, akwai matsala. Ko shi mai gidan ya shagala da wayar ya rabu da matarsa, akwai illa. Wayan abubuwan ba su da kyau, wanda mata ba su fiye son haka ba. Don ko malami ne yake yin karatu, to dole ya dinga yana sassautawa saboda maslahar matar. To saboda haka wannan ma ya sa mace ta fusata, balle kuma wani abu da mutum yi na kansa kurin ba son zuciya. Saboda haka ya kamata kulawa da wannan, da kiyaye lokacin nema da kuma lokacin biyan buƙata da lokacin yin wata hidima, mu kiyaye kanmu da wannan. To sai wani abin da take da shi shine faɗuwar tunani na mutane da kuma ƙarancin hankali. Me ƙarancin hankali? Duk mutumin da yake da rai, yake da lafiya, idan ɗan uwansa ya faɗa garari, to abin da yake gabansa shine ba shi gudunmawa ya ceto shi. To wannan wayar ta mai da hankulanmu sun zama ba hankali ba. Shekara 20 da suka wuce, idan gida ya kama wuta, kowa ƙoƙari ike ya ga cewa an kashe wutar. Idan mutum ya faɗa ruwa ya fara hautsina shi, duk wanda ya iya ruwa zai yada riga ya ɗauko shi. Amma a wannan lokacin idan irin wannan ta faru, mafi yawa waya za su ɗauko, suna ɗaukan gidan a waya suna ta harba wa duniya. Mutum ya faɗa ruwa yana kiran hagu zai mutu, suna kallonsa, wani zai ɗauko shi, sai dai a sa a waya ana ta ganin wahalar da yake sha ana tura wa duniya. To wannan faɗuwar hankali ce, kuma wanda da yake cikin al'umma take cikin wannan yana cikin haɗari. Domin lokacin da wani abu ya samun sa, wannan sokwancin da shashancin ita al'umma za ta yi ta bashi halaka. Akwai wani bature ya taɓa yin tafiya, ya tadda gurare da aka yi harkar yaƙoƙi, iyaye sun gudu, an sami yaro yana kwance ya galabaita kamar zai mutu. Da ya gan shi wurin gulaye sun fara kewaye yaron, kawai sai ya tsaya ya ɗauka a waya sai ya tura. Irin wannan hoton wai ya fi tsada a duniya, sai ya ɗauka ya harba. To yaron kan a ce mai wannan ya mutun, ungulayen sun ci, kuma yake alfahari shi ya ɗau abin ya tura. Sai aka yi rashin sa'a a gurinsa, sai wani baturin Ingila ya ce akwai ungulun da tafi ka shari, ka ga ɗan uwanka mutum ƙaramin yaro zai mutu, ka ɗau hotonsa ka harba ka samu kuɗi ka bashi ya mutu ungulu ta cinye shi. To sannan kuma aka yi ca a kansa, baturen nan dai bai samu fita ba sai da ya kashe kansa, ya ce ba abin da zai iya wanke wannan kuskuren da yi, da yake kafiri ne sai kashe kansa. To bai kamata mu musulmi mu zama haka muke yi a ƴan uwanmu ba. Wata illar shine annamimanci.
Shine yaɗa abin da mutum baya so a yada. Kana cikin wata harka ba tare da ka ankara ba, sai wani ya ɗauke ka. In ya ɗauke ka sai harba duniya. Kana harkarka zai ɗauka sai harba. Wannan harba wadda yake yi, wataƙila halin da kake ciki ba so kake ya fita ba. To duk wanda ya wannan to shine annamimi. Shi kuma annamimanci, Annabi alaihi salam ya ce la yadkhulul jannata qattatu, annamimi ba zai shiga aljanna ba sai in ya tuba. Haka yau zamani ya zama, a ga mutum ya samu wata larura ko taɓin hankali, maimakon ya nemi Allah sauƙe masa, ƙoƙari zai ya ɗauka sai ya harba. Akwai lokacin da wata baiwa Allah ta gamu da larura taɓin hankali, mai mutunci, mai kamun kai, mai kintsi, ya ta zubar da ɗan kwali ta waye. Wani fa tafiya yake ya ga an iyalinta suna yaƙi da ita, sai ya aje abin hawa ya ɗauko ya raba ka zai ɗauke ta ya harba da surkanta da komai ya harba ta. To na annamimanci ne, daman bature annamimi ne, ba abin da ya fi shi sharri, da ya ji motsin wani abu da ya ɗauka da ya nuna wa duniya. To yanzu al'ummar mu ta waye gari wannan abin shine a gabanta. Sannan fasadi, abubuwa iri-iri su ake saki. Harkar intanet, akwai lokacin da muka zo muna neman bayanai akan shari'a ta Amerika, sai suka turo mana cewa sai an siya, amma idan ƙungiyar 'yan luwaɗi da ta karuwa muke so available kyauta za a turo. 2000 ɗin haka muka yi da su lokacin ana gwagwarmayar kafa shari'a, sai duk abin da kuke so na shari'a ba za a ba ku ba sai kun siya, amma na luwaɗi, na zina, na karuwai, wannan gashi nan kyauta a ta turo ku har sai kun ture. Wannan kaɗan kenan daga cikin miyagun abubuwanta wanda ya kamata mu kiyaye.